A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To masu kallon, barkam da sake saduwa da ku a cikin shirin mu mai suna Matsalolin Mata. A inda muke tattaunawa akan hukunce-hukuncen da ke tsakaninmu da yara, tare da ni mai gabatar da shirin Narjis Kabir da kuma babbar malamin Malama Aisha Shu'aibu. Malama, barka da zuwa.
Barkan mu dai.
To malama, a zaman da ya gabata kun fara mana bayani akan daga ina za mu samu ingantattun dokoki domin kyautata rayuwarmu da ta kuma 'ya'yanmu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi, fatan rahama, fatan gafara da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kamar yadda muka sani, a jalasar da ta gabata mun kasance muna magana ne akan hanyoyi, ingantattun hanyoyin da ya kamata mu bi domin samun ingantattun dokoki domin kyautata rayuwanmu da ta 'ya'yanmu. Mun kasance muna magana ne akan wannan maudu'in, sai ya zamo lokaci ya ƙare mana. To a taƙaice, idan za mu ɗan koma baya domin mu fahimci yadda bahasin ya kasance, shine a baya mun kasance muna magana ne akan cewa dukkan abubuwan da muke rayuwa da su yau da kullum a rayuwanmu, muna ƙoƙarin mu san wasu abubuwa a kansu. Domin me? Domin mu kyautata wannan rayuwar tamu, ko in ce domin mu iya amfani da su cikin sauƙi kuma cikin natsuwa, domin mu daɗe muna amfani da su har mu iya kaiwa ga abin da muke so mu kai gare shi. Duk ɗan adam yana ƙoƙarin kiyaye wannan ƙa'ida ɗin. Kamar yadda a baya muka yi misali da cewa idan rashin lafiya ce nike yi, nakan koma ga likitan wannan fanni ɗin domin ya bani magani. Idan wani abu nake buƙata na yau da kullum, misali irin mota ce nake so, ko wani inji ne nake so, misali firij ne nake so in siya, inji ne nake son in siya, ina son a nassaba min shi, a sanya min shi a cikin gidana, kujeru nake so, waya ce nake so, gyaran wani abu nake so, nakan koma ga wanda ya san wannan ɓangare ɗin. Zan koma ga wanda ya san, in firij ne zan je in nemi wanda ya san kan firij. Idan ban da lafiya ne, shi ma zan koma in ga wane ne ya san wannan ilimin, wane ne yake da wannan ilimin wannan ɓangaren rashin lafiya ɗin. Ba ga kowane likita nake komawa ba. Idan haƙori na yake ciwo, gurin likitan haƙori zan je. In ido na yake ciwo, gurin likitan ido zan je. In fatar jikina ce, wajen likitan fata zan je. In aiki nake son aiki za a yi min, tiyata ce za a yi min, zan je wajen likitan tiyata ne. Ba ga ko ba wajen likitan ido zan je ba. Haka ne? To kamar yadda muke kiyaye wannan ƙa'ida ɗin a rayuwarmu ta yau da kullum, a mu'amala da kamkin kanmu da kuma waɗanda suke tare da mu ma, dole ne mu kiyaye wannan ƙa'ida ɗin idan muna son mu yi kyakkyawan mu'amala. Hakanan idan wannan abin namu ya lalace, muna neman wanda ya san wannan fannin ne domin ya gyara mana. To a kankin kanmu ma, idan muka samu wata matsala a rayuwarmu ta yau da kullum, ba mu san yadda za mu yi ba, dole ne mu koma ga masanin wannan fanni ɗin domin me? Domin ya gyara mana, ya nuna mana yadda za mu ci gaba da rayuwa da kankin kanmu da kuma waɗanda suke kewaye da mu. To mun yi bayani akan wannan, sai muka ce to yanzu a kankin kaina, ni a matsayina na ɗan adam, a matsayin wa'annan da suke kewaye da ni 'yan adam, 'ya'ya ne, amana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ko in ce wannan a matsayin shi na miji, wannan a matsayin shi na malami, waccan a matsayinta na malama ko mahaifiya, ko wannan mahaifi ne, ko maƙociya ce da sauransu. Dukansu dole ne in san yadda zan yi mu'amala da su, in san haƙoƙin da suke a kaina, kuma in san haƙoƙin da suke a kansu, in san ya za mu yi mu'amala da su domin me? Domin mu kyautata mu'amalar mu, mu kyautata rayuwar mu ta yau da kullum.
To gawa za mu koma? Tunda dai yanzu na san cewa a wannan rayuwa ta wata duniyan nan, hatta ta lahira, ina da buƙatar wani wanda sai ya koya min yanda zan yi wannan rayuwa ɗin. To gawa zan koma? Wa zai nuna mini? Sai muka ce to sai mu koma a wannan misalin da muka yi a baya.
Eh.
Kamar yadda abubuwan da nake amfani da su yau da kullum nakan koma ga wanda ya ƙirƙire su ne, ko kuma wanda aka wakilta yana da ilimin wannan fanni ɗin, aka wakilta shi domin in koma gare shi ya nuna mini.
Eh.
To a wannan ɓangaren ma na rayuwata da rayuwar makusantana, dole ne in koma ga wa? In koma ga wanda ya ƙirƙiri wa'annan abubuwa, wanda ya halicci waɗannan abubuwa ɗin.
Eh.
Wa ya halicce mu? Wa ya halicci waɗannan halittu na duniya baki ɗaya? Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ina son in san yanda zan yi amfani da su, ko in ce yanda zan yi mu'amala da su, yanda zan yi rayuwa da su, dole ne in koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh.
To sai abu na gaba muka ce to shin dukan mu ɗaya bayan ɗayan mu muna da dama mu koma ga Allah, mu tambayi Allah kai tsaye ya nuna mana yanda za mu yi rayuwa ɗin? Ba mu da wannan dama ɗin. Ba kowa ne yake da wannan dama ɗin ya iya kaiwa ga wannan hadafi ɗin ba.
Mm.
To kenan tunda haka ne, muna da buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala ya aje mana wasu abubuwa a doron ƙasa domin me? Domin mu ringa komawa gare su, su yi mana bayanin yadda za mu yi rayuwa, yadda za mu kai ga wannan hadafi da wannan kamalar da muke son mu kai gare ta.
Eh. Eh.
Saboda haka me Allah subhanahu wa ta'ala ya aje mana, ya wakilta mana domin mu isa ga wannan, ya ba su ilimin da yake da su, da yake da shi, domin su gyara mana rayuwarmu, domin su ɗora mu akan wannan tafarki madaidaici. Muka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana da Ƙur'ani, tare da shi kuma ya aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin ya ɗora mu akan wannan tafarki ɗin da muke da hadafin kaiwa gare shi. To wannan kenan. Ɓangare guda muna da Ƙur'ani, muna da manzon Allah. Wa'annan tare su ne suke shiryar da al'umma.
Eh.
To wa'annan sun wadatar kawai? Shin shikenan yanzu muna da manzo, muna da Ƙur'ani, kuma a halin yanzu ba manzo tare da mu, shikenan wannan shiryar tamu ta tabbata cewa da mun koma cikin Ƙur'ani, mun koma cikin ruwayoyi, za mu samu dukkan bayanan abin da muke buƙata? Idan mun samu matsala a rayuwarmu muna buƙatar gyara, ya za mu yi mu gyara wannan? Kawai za mu koma mu diba mu ga cewa mai aya ta ce, mai ruwaya ta ce, shikenan za mu iya tabbatawa cewa wannan hanyar daidai muka bi, wannan gyaran daidai muka bi? Muka ce a'a. Dole ne a duk zamani Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye wasu daga cikin bayin nan nashi da za su ci gaba da shiryar da al'umma. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya aje wannan, ya yi wannan luɗufi ɗin.
Eh.
Ya san buƙatar bayan shi kuma ya san abubuwan da suke da buƙata domin su bi wannan hanya ɗin. Saboda haka ya aje mana waɗannan bayin nan shi wa'anda ma'asumai ne ta kowane ɓangare, ba sa laifi, ba sa kuskure.
Eh.
Saboda haka duk inda muka tambaye su, duk abin da muke da buƙata a kai, muna da tabbacin cewa wannan abin da suka bamu 100% daidai ne.
Eh.
100% in muka bi wannan hanyar za mu rabauta, za mu ji daɗi, za mu ji daɗin rayuwarmu, za mu kyautata rayuwarmu, za mu kai ga wannan hadafin da muke son mu kai gare shi.
Mm.
To shin sai muka zo ga cewa shin a halin yanzu ma a wannan zamanin har yanzu muna da wannan imami ma'asumi da yake shiryar da mu, da yake nuna mana, da yake gyara mana, da yake idan mun samu matsala a rayuwarmu za mu iya komawa gare shi?
Eh.
Tabbas muna da shi. Ba ma zai yiwu a ce babu shi ba, saboda buƙatar ɗan adam ce.
Eh.
Idan mutum yana son ya kai ga wannan kamala ɗin, ya kai ga wannan hadafin halittar tashi, dole sai da wannan wanda zai ringa nuna mishi. Kamar yadda a baya muka ce, muna da imamai guda 12 ne, wanda ɗaya bayan ɗaya sun zo a zamaninsu kuma sun tafi.
Eh.
Amma ba shi ne dalilin da zai sa ya zama ba mu da kowa ba. A wannan zamanin namu ma muna da imami wanda shine imami na 12 ɗin, wato shine wa Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Eh.
To yanzu muna da imami, ƙila wata ta yi ishkali ko wani ya ishkali, to ai yanzu imamin nan bai tare da mu, muna cewa yana cikin gaiba, haka ne? To ya za mu samu wannan shiryar da muke son mu samu ɗin?
Kamar yadda muke cewa ba zai yiwu ila kai tsaye ki ce in kika buɗe wannan ki wadata da cewa kawai Ƙur'ani da ruwayoyi za ki buɗe ki iya kaiwa ga wannan hadafi ɗin, ko in ce ga wannan abubuwan da kike buƙata ba.
Eh.
An tabbatar da cewa lallai ana da buƙatar imami a wannan zamanin domin ya ringa shiryar da mu.
Eh.
To tambaya, a halin yanzu wannan imamin namu yana cikin gaiba, baya tare da mu.
Eh.
To ya shiryar nan za ta kasance kenan? Shin shi kenan hanyar ta rufe? Babu waɗanda za su ci gaba da nuna mana hanyar nan kenan? Ba wanda za su ci gaba da tarbiyyantar da mu kenan? Idan mun samu matsala a rayuwarmu ba inda za mu koma gare shi, mu neme shi ya gyara mana? Tunda imamin nan yana gaiba. To saboda haka, tunda dai a halin yanzu imamin mu yana a gaiba, kenan dai har yanzu wannan buƙatar tamun nan dai tana nan. Ta me? Ta wanda zai ringa nuna mana hanya, ta wanda zai ringa shiryar da mu ko?
Lallai.
Har yanzu wannan buƙatar tana nan. To kai tsaye ba za mu iya kaiwa ga Imam ba, sai ya zamo imamin mu ya wakilta mana wasu waɗanda yana da tabbacin mutane ne nagari, ya faɗi sharuɗansu da za mu bi domin me?
Eh.
Domin mu samu wannan shiryar da muke neman ta. To kin ga kenan wannan hanya ɗin dai tana nan. Wannan buƙatar dai ba a watsar da ita ba, ba a ƙyale ta ba.
Eh.
Ana bin ta, ana bibiyar ta domin a samu shiryar nan ko? In dai ba za mu iya kaiwa ga Imam ba kai tsaye, Imam ya wakilta mana wasu wa'anda za mu iya isa gare su, ya kuma nuna mana hanyoyin da za mu iya gane su.
Eh.
Domin me? Domin mu isa ga wannan buƙatocin namu, domin mu samu wannan shiriya tamu. Su waye waɗannan mutane ɗin? Kin ga dole shi ma yana buƙatar in je in bincika.
Lallai.
Saboda me? Saboda in tabbatar da cewa lallai fa hanyar nan da nake bin ta fa daidai ce, babu kuskure a tattare da ita.
Lallai.
To saboda haka Imam ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya wakilta mana wasu wanda yake ce musu, ake ce musu malamai wanda sun maraji'ai, suna da wasu sharuɗa da ya ayyana mana domin mu binciki wannan sharuɗa ɗin, mu ga cewa sun tabbata cewa suna da wannan sharuɗa domin mu bi su.
Eh. Eh.
Waliyi kenan, waliyai ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye mana, su ma wata ajiya ce domin me? Domin mu koma gare su, domin mu samu wannan shiriya ɗin, wanda ana ce mishi wilayatul faqih. Waliyai ne ta wannan ɓangaren suna da ilimi ɗin, wato suna da ilimin da za su iya komawa ga ajiyoyin da manzo da a'immai suka yi, su iya fito mana da wasu daga cikin hukunce-hukunce, domin me?
Eh.
Domin mu ɗabbaƙa su a rayuwarmu, mu iya isa ga wannan hadafi na rayuwa, mu iya kyautata rayuwarmu.
Eh.
To kin gani, shi yasa a halin yanzu dukkan ɗan adam, duk ɗan adam yana da matuƙar buƙata, ko in ce ya zama dole ya zamo yana da wannan wanda yake bibiya lokaci bayan lokaci, domin me? Domin ya san hukunce-hukuncen shi, domin ya san yadda zai yi mu'amala da kanshi, ya san yadda zai yi mu'amala da wa'anda suke kewaye da shi.
Mm.
Duk da cewa idan muka koma a baya za mu san cewa su hukunce-hukunce, ko in ce dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a doron ƙasa mabambanta ne. Akwai waɗanda za ka nemi iliminsu ne, ko in ce za ka samu ilimi har ka iya kaiwa ga yaƙini kuma ka yi ƙoƙari ka ɗabbaƙa su. A nan baka da buƙatar sai ka je ga marji'i. Kai ne, a gare ka ne aka danƙa wannan abun, kai ne za ka dage ka yi bincike ta hanyoyi mabambanta haka iya isa ga wannan yaƙini ɗin. Ka iya isa ga wannan, ka tabbatar da cewa ka yi imani da cewa eh, abu kaza kaza ne.
Eh.
Misali kamar usuluddin, ina son in samu imani akan cewa eh lallai Allah ɗaya ne. To kin ga nan ɓangaren dole sai na je na yi bincike, na tabbatar da shi, na yi imani da shi.
Eh.
A nan bani da buƙatar sai dole na samu marji'in da zai ɗora ni akan wannan ya ce ila ka ce Allah ɗaya ne, ka yi imani da Allah ɗaya ne. A'a, wannan ni ce nake da buƙatar imanin tare da ni, in ji cewa in kai ga wannan natija ɗin.
Eh.
Amma a ɓangaren hukunce-hukunce fa, a ɓangaren hukunce-hukunce ina da buƙatar wanda yau lokaci bayan lokaci zai ringa nuna mani, zai ringa bayyana mani, zai ringa ɗora ni akan wannan hanya ɗin.
Eh.
Shi babu buƙatar sai na samu yaƙini a kai. A ɓangaren usuluddin ne nake da buƙatar samun yaƙini In yi bincike da kaina in iya kaiwa ga wannan natija ɗin. Amma ɓangaren hukunce-hukunce ina da buƙatar wani marji'i wanda zan yi taƙalidi da shi domin me?
Eh.
Domin ya nuna min wannan hanya ɗin. To yanzu ina muka kai natija ɗin? Mun kai natijar cewa a dukkan zamani tun daga farkon duniya har ya zuwa yau, har gobe, har tashin wannan duniya ɗin, ɗan adam yana da buƙatar wanda zai shiryar da shi. Idan akwai manzo a zamaninka, manzo ne. Idan imami ne a zamanin nan kuke rayuwa da shi, shine zai shiryar da kai. Idan imaminka yana cikin gaiba baya tare da kai, to shi ma ya baka hanyoyin wanda zaka ringa komawa gare shi domin me? Domin ya nuna maka wannan hanya ɗin.
Eh.
Domin ka san hukunce-hukunce, ka san yadda za ka yi mu'amala tsakaninka da kankin kanka da kuma waɗanda suke kewaye da su, da kewaye da kai. Saboda haka yanzu ga wace natija muka kai, shine cewa dole ne mu samu tabbatacciyar hanya domin mu samu wannan dokokin, mu kuma iya samun natsuwa akan cewa lallai waɗannan dokokin da muke rayuwa akan su daidai ne.
Eh.
Su wane ne waɗannan hanyoyi ɗin? Wace hanya ce muke da tabbacin cewa in muka bi ta ita ce daidai, kuma in muka aiki da ita za mu iya kaiwa ga wannan hadafin namu na rayuwa? Shine mu bi hanyar manzanni, imamai, da kuma waɗanda imamai suka wakilta mana domin mu bi su su gyara mana rayuwarmu. In ba waɗannan ba, duk inda ka bi akwai matsala, komai zai iya faruwa. Kamar yadda a baya muka ce, idan abuna ya lalace na kai ma wani wanda baya da ilimin wannan fannin, har wannan abin ya samu matsala.
Yauwa.
Yau wato shine dai kin ga kenan muna da buƙatar
Yauwa. Sun ce kuna bayanin wanda za a koma mawa.
Yauwa eh. Muna da buƙatar wanda zai ci gaba da shiryar da mu a wannan rayuwa ɗin. Kamar yadda muka ce, idan muna a zamanin manzo ne, manzo ne za mu ringa komawa gare shi da kuma wanda ya wakilta domin su nuna mana hanya. Idan muna zamanin imamai ma'asumai ne, su ne za mu koma gare su ko? Wanda muka ce a wannan zamanin namu ma muna tare da imami ma'asumi, sai dai yana cikin gaiba. To kasancewar shi cikin gaiba ya sanya ya wakilta mana wasu wanda ya tabbatar mana da sharuɗan da suke da su, za mu koma mu tabbatar da cewa wa'annan sharuɗan sun tabbata gare su, suna da su, sai mu bi su domin mu samu wannan kyakkyawar shiriya ɗin. Inda muka samu matsala gare su za mu koma domin me? Domin su yi mana bayanin yanda za mu gyara, ko kuma su ma zo su gyara mana.
Eh.
Ko idan ka ba mu koma gare su ba, dukkan matsalar da aka samu mu muka jawo.
Lallai.
Ba wani ya laifi ba in ba mu ba. To wannan kenan a taƙaice akan wannan tambaya da muka yi ta biyu.
Eh. To sannun ku malam.
Akan dokokin da inda za mu samu waɗannan dokoki ɗin ingantattu.
Eh. Eh, to sannun ku. Aka ce tambaya ta gaba, menene abu na farko da ya kamata mu sani domin shiryar da kanmu da kuma yaranmu? Da kuma alƙanta dukkan wani umarnin mahaliccinmu cikin sauƙi ba tare da muna jin takura ko wahala ba.
Na'am. Haka ne, ita ma wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda yanzu muka fahimci cewa dole muna da buƙata wanda zai shiryar da mu. To kuma wannan wanda zai shiryar da mu ɗin zai ba mu wasu daga cikin dokoki ne domin mu ringa kiyaye su har mu kyautata wannan rayuwa ɗin. Kenan dai aiki ne za a yi. Ba haka nan kara zube ba zan iya isa ga wannan kamala ɗin da nake son in isa gare ta ko? To tunda dai aiki ne za a yi, abu ne mai wahala.
Eh.
Ko? Abu ne wanda zai iya ko in ce ma tun farkon rayuwata har ƙarshen ta dai wannan aikin ne ana yin shi ne, ana ci gaba da shi.
Lallai.
Domin me? Domin a isa ga wannan kamala da ake son a isa gare ta. Ta ɓangare guda kuma ɗan adam yana da zaɓi, yana da ikhtiyar, yana da zaɓi ya ɗau hanya madaidaiciya ko kuma ya ɗau hanyar da ba daidai ba.
Eh.
To shin wace hanya zan bi domin wannan aikin ya min sauƙi, in ji sauƙin aikata shi, in iya tafiya sau da ƙafa ba tare da ina jin takura ba, ba tare da ina jin kamar wani nauyi ne ya zo aka zo aka ƙara min aka ɗora min ba, kawai dai ina yin shi ba dan ina jin daɗi ba.
Akwai hanyoyin da za a iya bi. Misali, idan aiki ne nike yi domin samun kuɗi, in dai na san cewa wannan wahala ce nike sha, ko kuma karatu ne nike yi, makaranta ce nike zuwa, dole zan tashi, ina son in yi bacci, ina son in huta, ina da wasu buƙatocina na yau da kullum.
Eh.
Amma saboda na san amfanin wannan karatu ɗin, ko na san amfanin wannan aikin da nike yi, haka nan zan tashi da wahala da tsanani in iya isa in samu wannan abu da nake so in yi. Idan wajen aikin na je, shi ma kuma in ba da dukkan ƙarfina wajen aikata shi. Domin me? Domin na san yana da wani amfani gare ni, ko? Na san gwargwadon aikina, gwargwadon abin da zan samu.
Mm.
Gwargwadon ilimin da na samu, gwargwadon ƙila girma da ɗaukaka da aikin da zan samu a nan gaba. To wannan ina jin wahalar shi?
Mm.
A wake jin cewa yanzu wannan wahalar banza kawai nake ina ta karatu, wannan me amfanin karatun nan da nake?
Eh.
Na san cewa idan na shiga babin wannan neman ilimi ɗin, wahalhalu ne birjit a tattare da shi a wannan hanya ɗin.
Lallai.
Amma haka nan nake siyan wannan, haka nan nake saman ma kaina wannan domin in isa ina da wani babban hadafi, ina da wata fata da nake da ita domin in isa gare ta, ko?
Mm.
Shi yasa ko menene yana min sauƙi, ko mun wahala ina jin cewa ba komai.
Eh. Eh.
Kuma idan ma da za a ƙara min aikin nan, a ƙara min wannan wahala, a ƙara min da yawa, zan karɓe shi hannu biyu.
Mm.
Saboda me? Saboda na san kamar daraja ta ce take ƙara sama.
Lallai.
Idan aiki nake zuwa yau, wannan ubangidana ya ce ya ƙara min matsayi, ya ƙara min ɗaukaka, daɗi zan ji ko fushi zan yi?
Daɗi fa.
Daɗi zan ji. Yanzu idan ya ƙara min wannan ɗaukakan, me zai faru da ni? Aikina ne fa yayi yawa, wahala ta ce fa ta yi yawa, amma kuma me?
Mm. Lallai.
Amma kuma ina jin daɗi kamar na ƙara samun matsayi. Kenan aikina da wahalata suna yawa, kuma ina fara'a, ina jin daɗi akan cewa kamar na samu wata ɗaukaka.
Eh.
To yanzu a babi na rayuwata da ni, ko in ce hadafin halittata da ya kawo ni wannan duniya ɗin, a wannan babin shi ma wasu ayyuka ne, wasu nauyi ne, wasu wazifofi ne, wasu dokoki ne zan kiyaye saboda in isa ga wannan kamala da nake son in isa gare ta, in isa ga wannan ɗaukaka, in isa ga wannan babban hadafin da nake son in isa gare shi. Kin ga ke shi ma wani wata wahala, wasu wahalhalu ne, wasu ayyuka ne masu yawa da zan yi har in isa ga wannan abu ɗin.
Lallai.
Haka nan kuma wannan isa ɗin shi ma daraja daraja ce, girma girma ne, gwargwadon dagewata, gwargwadon ƙoƙarina, gwargwadon dagewa da ci gaba, gwargwadon inda zan isa gare shi, ko?
Lallai. Eh.
Zan ga wani ya kai ƙololuwa kamar irin annabawa sun kai matsayi na ƙarshe wanda har sun fi mala'iku, har za su kai inda sai dai mala'ika ya tsaya su su wuce.
Eh.
To wani kuma yana ƙasa da su, bai kai wannan matsayin ba, amma ya yi iya bakin ƙoƙari ya kai wata marhala kusa da su.
Mm. To malama, ana mana isharar cewa za mu je hutu. To masu kallon mu, a nan ne za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah muna dawowa. To barkamu da dawowa hutun rabin lokaci, masu kallon mu, a yanzu za mu ɗaura shirin. To malama, muna kan mun tambaye ku akan menene abu na farko da ya kamata mu sani domin shiryar da kanmu da kuma yaranmu, kuma domin alƙanta dukkan umarnin mahalicci a cikin sauƙi ba tare da wahala ko takura ba.
Na'am. Haka ne, muna cikin bayani akan wannan tambaya ɗin ne sai lokaci ya ƙare mana, wanda kamar yadda kuka ce, ya za mu yi mu aikata, mu ɗabbaƙa, mu yi aiki da dukkan umarnin da Allah Subhanahu wa ta'ala suka yi mana domin kyautata rayuwarmu, kuma mu aikata waɗannan ayyukan ba tare da muna jin wahala ko muna jin nauyi ko muna jin wani abu aka ƙara mana, wani nauyi aka ƙara mana, wata wahala ce a rayuwarmu, kawai dai muna yi saboda ka Allah ya samu wuta.
Eh. Eh.
Ba saboda haka muke yi ba, a'a, ya za mu yi mu ringa aikata waɗannan abubuwan tare da muna jin daɗi ma, muna jin nutsuwa, muna ƙara dagewa ma mu yi wanda suka fi shi. To kamar kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun yi ishara akan cewa idan muka diba a rayuwarmu ta yau da kullum, ɗan adam yana sanya kanshi, shi da kanshi yake sanya kanshi cikin wasu wahalhalu domin ya kai ga wata daraja mai girma.
Eh.
Za mu ga cewa mutum tun yana yaro Iyayen shi sun ɗora shi akan ya je makaranta. Duk da cewa lokacin wani zai je da kuka ne, wani bai san hadafin da yasa zai je wannan makaranta ɗin ba.
Mm.
Bai sani ba, zai ga kamar wahala ce, amma saboda su kuma iyayen sun sani, sun san hadafi koko sun san amfanin wannan karatun gare shi, haka nan za su ɗora shi da wahala da sauransu ya tafi.
Eh.
Amma yaron nan idan ya girma sai ya fahimci cewa ashe wannan abun mai kyau ne gare ni.
Eh.
Da kanshi zai ɗora kanshi ya ci gaba da tafiya akan wannan hanya ɗin ko?
Lallai.
Da wahala da tsanani zai ɗoru ya ta tayi ya ta tayi, hatta yana jin daɗi, yana alfahari, yana maraba da wannan abun nashi ya ƙara girma, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara faɗi.
Eh.
Domin me? Domin ya san hadafi da dalilin da yasa yake yin wannan abu ɗin. Ya san me zai samu daga wannan abin idan ya samu natija mai kyau. Idan aiki ne ya samu yake yi, da a ce ubangidan shi zai ƙara mishi matsayi, zai ƙara mishi ɗaukaka, ba zai yi fushi ba, ba zai faɗa ba, ba zai ga kamar an zalunce shi ba, an ƙara mai wahala ba.
Lallai.
A'a, me zai yi? Farin ciki zai yi da jin daɗi. Zai yi alfahari da wannan, duk da cewa idan an ƙara mashi fa aikin shi ne fa zai ƙara yawa.
Eh.
Amma kuma yana alfahari, yana jin daɗi, zai karɓi wannan abin hannu biyu ya kuma dage da ƙwari da ƙarfi domin ya iya ci gaba da wannan aikin hatta
Eh. Mm. Bismillah.
in ci gaba.
Eh.
Yawa, hatta ya ƙara kyautata wannan aikin nashi amma ƙara mashi matsayi na gaba. Haka ne? To saboda haka kin ga a rayuwarmu ta duniya muna yin waɗannan abubuwan da kyau sosai, kuma muna fatan ma a ƙara mana. Duk da cewa idan an ƙara min wannan matsayi ɗin, aikina ya ƙara yawa, ina maraba da wannan, ina alfahari da wannan, kuma mutane ma suna taya ni murna, suna alfahari da ni, suna jin daɗin na ƙara samun ɗaukaka. Duk da cewa mai aiki ne ya ƙara min yawa ko aikina ne ya ƙara yawa, wahala ta ce ta ƙara yawa, amma kuma ina maraba da wannan, kuma ina yin shi da ƙarfina da dagewa ta domin in cimma wannan hadafi da nake da shi ko?
Eh.
To kenan a ɓangaren aikata abubuwa da dokokin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da shi, da a ce za mu san kanmu, za mu san hadafin rayuwanmu, za mu san don me muke yin su, da za mu samu sauƙin wasu abubuwa da yawa kenan.
Eh. Lallai.
Yanzu idan muka diba a wannan ɓangare ɗin na kiyaye dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa mutane ɗabaƙa-ɗabaƙa ne, hawa-hawa ne. Akwai wa'anda sun kai ƙololuwa, mafificin matsayi, akwai kuma wa'anda suna can ƙasa ba su kai ko'ina ba, akwai kuma wa'anda tsaka-tsaki suke, wasu sun kusanci matsayin sosai, wasu kuma suna ƙasa da su, wasu ƙasa-ƙasa, haka dai.
Eh. Lallai.
Wannan yana nuni akan gwargwadon irin ƙoƙarin da mutum ya yi domin ya kai ga wannan hadafi ɗin ko?
Eh.
Gwargwadon wahala da dagewa da mutum ya yi, gwargwadon abin da, ko in ce gwargwadon matsayin da zai samu.
Eh.
Shi yasa idan muka diba a rayuwar makusanta kuma waliyai na Allah, za mu ga sun fi kowa shan wahala a rayuwarsu. Jin daɗin rayuwar nan tasu ta duniya kamar ta karanta akan wasu.
Eh.
Jarabawoyinsu sun fi yawa, kuma sun fi kaiwa ga wannan matsayi da suke son su kai, sun fi kusantar wannan hadafin da suke son su kusance shi.
Eh.
To ni daman me hadafin rayuwata? Me ya kawo ni duniyan nan? Me na zo yi? Me zan yi don ya kyautata min wannan rayuwa ɗin, in iya samun abin da na zo domin shi, in iya kaiwa ga wannan hadafin mai girma? Shi ya kamata in dage. Da zan san menene ni, wace ce ni, me na zo yi, kuma ya zan aikata su, da abubuwa da yawa za su yi min sauƙi.
Eh.
Idan musamman idan na san ni wace ce, daga ina na zo, me na zo yi.
Eh. Eh.
Shi yasa za mu ga cewa imamai a immanmu alaihimussalam suna ƙarfafa mu sosan gaske akan cewa ka san kai wane ne.
Eh.
Kamar yadda Imam yake cewa man Arafa nafsahu faqad Arafa rabba.
Eh.
Duk wanda ya san kanshi kamar ya san mahaliccin shi ne.
Eh.
Kenan a wannan tafiya ɗin idan na dage na san ni wane ne ni, abubuwa da daman gaske za su yi min sauƙi. Dokoki da umarninnukan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani domin in tabbata a kansu, domin in ɗabbaƙa su, in kyautata rayuwata, idan na san su zan ji sauƙin aikata su.
Ba zan ji cewa wani nauyi ne, wata wahala ce aka ɗora ni a kai ba. Kamar yanda wanda yake aiki ko wanda yake karatu, idan an ƙara mishi matsayi, idan an ƙara mishi ɗaukaka, zai yi farin ciki, zai ji daɗi, kuma zai dage wajen ƙara kyautata wannan aikin nashi domin ya isa mai ga wannan matsayi mai girma.
Eh.
Bai jin cewa wahala ce aka ƙara mashi. Ni ma da zan san wace ce ni, in san me ya kawo ni, menene hadafin rayuwata, don me nike yi, ga ina nike son in kai, to da zan samu sauƙin abubuwa mabambanta.
Eh. Eh.
Misali, za mu ga Imam Ali alaihi salam yana cewa rahimallahu man alima min ain wa fi ain wa ila ain.
Mm.
Allah ya yi ma wanda ya san daga ina ya fito, a ina yake, kuma ina zai koma rahama.
Eh.
Domin sanin waɗannan abubuwan za su taimake shi matuƙa wajen kaiwa ga wannan hadafin rayuwar da ya kawo shi wannan duniya ɗin, kaiwa ga wannan kamala da yake son ya kai gare ta.
Eh. Eh.
Za su taimake shi matuƙa wajen samun sauƙi wajen ɗabbaka wannan umarninnika da dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da su domin ya kai ga wannan hadafi ɗin.
Eh.
Ya ɗora shi a kai domin ya kai ga wannan hadafi. Ya ɗora mu akan abubuwa mabambanta, amma so da yawa wasu abubuwa muna jin wahala aikata su, sai ta zama dole wani abin wasu suke yi.
Mm.
Ke hatta wannan sallah ɗin, wani da a ce yau zai yi tafiya, sallar shi ta koma ƙasaru, ta koma mai raka'a huɗu ta koma biyu, daɗi yake ji, ya ji cewa ya samu sauƙi.
Eh. Mm. Eh.
Me ke jawo wannan? Saboda bai san me yasa yake aikata wannan ba, bai san aikata wannan aikin wace daraja take ƙara mishi ba. Shi yasa yake jin daɗi, yanzu ban da azumi, na yi tafiya, wai mun huta, yanzu ƙila sallah ta raka'a biyu ce, da za ma a ɗauke ma wata sallah ita ranar tana cikin jin daɗi.
Eh. Mm. Lallai.
Me ke jawo wannan? Ba ta san me yasa take yin su ba. Kawai dai a babu da yawa an muna aikata su a babin kadda mu je wuta ne, ka Allah ya azabta mu ne, amma ba mu san menene hadafin asali da yasa muke aikata shi ba.
Lallai. Eh.
To saboda haka a halin yanzu me muke son mu ce? Muna son mu ce abu na farko da mutum ya kamata ya sani domin su taimake shi wajen ɗabbaka, wajen aikata dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mishi, shine ya san shi shin wane ne shi, wane ne ni, me ya kawo ni wannan duniya ɗin, wai daga ina na fito ne, me yasa na zo duniya, to da na mutu kuma shikenan na ƙare, ko akwai kuma wata rayuwa ta ci da zan ci gaba da ita.
Eh. Eh.
Sanin waɗannan abubuwan za su taimake ni taimako mai girman gaske. To kin ga yanzu sai mu zo mu san to shin wane wace ce ni, wane ne kai, ya zan yi rayuwa a nan duniya.
Eh. Eh.
Idan na san su kuma in san cewa makomata ina ce, ya zan shirya wannan makoma ɗin domin ita ma wannan rayuwa in kyautata ta.
Eh.
Wannan dole ne, dole ne in santa idan ina son kyakkyawar rayuwa, idan ina son ɗabbaƙa waɗannan dokokin na Allah cikin sauƙi ba tare da takura ba.
Eh.
In ina son in karɓe su hannu biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni yi kaza, in ji cewa kamar ya ƙara mun ɗaukaka ne, kamar ya ƙara mun matsayi ne, in karɓi wannan dokar tashi hannu biyu kuma in yi ƙoƙarin ɗabbaƙa ta ba tare da ina jin wata damuwa ba ko ina jin wata wahala ba.
Eh. Eh.
Saboda haka wa'annan abin shi ya kamata in sani, daga ina na fito, ni wace ce. To idan muka diba a rayuwarmu wannan duniya, za mu ga waɗannan marhalolin guda uku ana manta marhalar farko sosan gaske, wato marhalar daga ina na fito, ni wace ce.
Eh.
Ana ɗan bibiya ko in ce ana bincike, ana faɗin marhala ta biyu, wani lokacin da marhala ta uku. Wato ana magana akan wannan duniya ɗin da yanda zan kyautata rayuwata a cikinta.
Mm.
Hakanan malamai da yawa suna mana ishara akan makomar da za mu koma gare ta, amma asalin daga inda na fito wani lokaci akan manta da shi.
Eh.
Wanda da a ce za ka san daga inda ka fito, za ka san matsayinka, za ka san ɗaukakar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka, za ka san ƙimarka.
Eh.
So wannan sanin ƙiman daka zai taimake ka wajen sanin marhala ta gaba da ta biyu, kuma zai taimake ka wajen ɗabbaka wannan hukunce-hukuncen ba tare da wahala da takura ba.
Eh.
To shin ni daga ina na fito? Allah subhanahu wa ta'ala ya sha mana bayani akan halittanmu, wanda yake cewa ya halicce mu ne da ruhi, wato wa nafakhtu fihi min ruhi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wani abu daga gare shi, wanda wani ruhi ne, wanda tun kafin mu zo wannan duniya muna da wannan ruhi ɗin. Muna rayuwa a wata duniya tare da wannan ruhin. Kuma asalin wannan ruhin namu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan ruhin daga Allah yake? Allah da ya fitar da wannan ruhin sai ya fara halittar manzo. Dukkan mu baki ɗayan mu daga manzo muke. Wato wannan zai tabbatar, zai nuna mana cewa asalin mu baki ɗayan mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo shine haƙiƙanin mu gaba ɗayan mu, duk ɗan adam daga tushen shi yana komawa ga manzo ne. Ka kenan babanmu na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka mu muna da wani ruhi da Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta mu da shi, wanda yake cewa wa nafakhtu fihi min ruhi, na sanya ruhi na daga ruhi na na fita na sa ma wannan bawa nawa, wannan ɗan adam ɗin kenan. Wannan ruhin kuma ya kasance da yana rayuwa a wata duniya ne wadda a wannan rayuwar duk abin da yake so yana samunta. Wato irin wannan sifa da Allah subhanahu wa ta'ala yake da ita ta duk abin da yake so zai yi umarni ya same shi, ɗan adam ma ya kasance yana da wannan siffa ɗin kafin ya zo wannan duniya ɗin. Ɗan adam mutum ne baya da iyaka, baya da iyaka, duk abin da yake so yana samu. Zuwan shi wannan duniya ɗin ne yasa waɗannan abubuwa suka samu ragu, ko in ce suka ragu, ko ya zamo yana da wannan siffa a tare da shi, amma kuma sai ya ji baya iya samun abin nan da yake son ya samu. Wato me nake son in ce? Ina son in ce asalin mutum yana da wannan siffa ta jin cewa shi har abada yake, shi yana son abubuwa har ƙarshen su, ba ɗan ƙarami yake so ba. Yana da wannan siffa Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta shi a waccan duniya ɗin, yana da ita kuma har yanzu ma yana da ita. A waccan duniyar da ita yake rayuwa, kuma duk abin da ya so zai same ta, zai same shi. Wannan duniyar ce ta haddade shi, ta rage mishi, ko in ce ta sanya baya samun komai da yake son ya samu. To kin ga yanzu a nan mun san cewa haƙiƙaninmu daga ina muke. Na san cewa ina da wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ni da shi da sunan ruhi, wanda ruhin nan daga gare shi yake, shi ya fara ya fitar da shi ne daga kankin kanshi, ya halicci manzo, ya zamo kuma dukkan mu baki ɗaya mun fito daga wannan ruhin na manzo ne. Wanda muna da siffa ta san abubuwa ba iyaka, ba ma san a iyakantar da mu, ko me muke so muna son mu ga mun same shi har ƙarshe. To wannan ke sa ma za ki ga ɗan adam a wannan rayuwa ta duniya duk kamalar da zai samu zai ji bata ishe shi ba. Wace yake so? Ta sama da ita yake so. Idan ya samu ta sama da ita zai ji ai ba ma wannan yake so ba, wacce tafi wannan yake so, saboda wannan siffa ta shi ce da yake da ita ta san abu har abada. Ya kasance a waccan rayuwa duk abin da ya so zai samu, kuma wannan siffa tana nan tattare da shi a wannan duniyan ma. Amma ya zai iya same ta? Kin ga sai ya sami ilimin wannan fannin sannan ya same ta. Allah bai hana mishi ba. Har a halin yanzu wannan siffa tana tare da shi, kuma idan ya so ya samu din ya ɗabbaƙa ta zai iya ɗabbaƙa ta. Amma tana da nata doka, tana da tata hanya da sai na bi wannan hanyar ne zan isa gare ta. Idan ban bi ba, ba zan samu wannan ba. To kin ga yanzu na san cewa daga ina na fito, na san cewa ga wasu abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya azarta ni da su wanda har yanzu suna tare da ni. Har yanzu ina lalube, ina bibiya, ina tafiya, ina neman in samu in cike wannan gurbin nawa. Kuma da na samu in ji ba wannan ba ne abin nan da nake so, wanda ya fi wannan nake so. To yanzu na san wannan a taƙaice. To sai in zo in ga yanzu kuma wannan rayuwar da nake a wannan duniya yaya nake? Kin ga yanzu na san min ain daga ina na fito, wa fi ain yanzu a ina nake, ya nake rayuwa, sannan in san ila ain ina zan koma. To Fi ain ɗin nan, ko in ce rayuwata ta wannan duniya ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ya banni tare da wannan ruhi ɗin nawa. Sai dai kuma saboda in iya yin rayuwa da a wannan duniya ɗin, sai ya azarta ni da wani abu da ake ce mishi jiki. Shi yasa ɗan adam yake da ruhi da jiki, bu'udi biyu yake da shi a tare da shi. Akwai ruhi wanda dama tun kafin ya zo wannan duniya yana da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta shi da shi, kuma yana da siffofin da ya tanadar ma kanshi. So sakamakon rayuwar wannan duniyar da irin yadda take buƙata, kowane abu yana da yanayin abin inda za a zuba shi ya iya wannan rayuwa ɗin. To wannan ruhin idan zai yi rayuwa a wannan duniya, sai an sa shi a wani abu, wani kwano, a ce wani zarf, wani abu kamar na jiki domin rayuwar shi ta ci gaba.
Eh. Eh.
Sai an sa shi a nan.
Mm.
Shi yasa ɗan adam yake da wannan bu'udi na jiki, wato yana da ruhi, yana da jiki. Shi wannan ruhin nashi har abada zai ci gaba, ba shi da ƙarshe, baya ƙarewa. Kuma bayan na bar wannan duniyar ma dai da wannan ruhin ne zan ci gaba da rayuwa, da shi ne zan ci gaba da rayuwa. Daman wannan jikin an bani shi ne domin me? Domin rayuwar wannan duniya. In yi amfani da shi domin gina ruhina, wata ran zan bar shi in tafi, in koma wannan asalin da na hito. Min ain ila ain. Na fito daga wani waje, daman ba da wannan jikin nake rayuwa ba a can, da ruhina na rayuwa.
Eh.
Yanzu saboda rayuwar wannan duniyan ne Allah ya bani wannan jiki ɗin. To wata ran zan bar wannan jikin nawa in tafi da wannan ruhin nawa tsantsa, in tafi waccan duniyar da na fito, kuma in ci gaba da rayuwa har abada.
Da na fito, eh.
Saboda haka wannan jiki ɗin wata 'yar ganga ce, wani ɗan kwano ne, wani zarf ne domin gina wannan rayuwar ruhi ɗin da ci gaba da ita. Siffofin da ruhin nan yake da su tun waccan duniya suna nan tare da shi a wannan duniyan ma.
Eh.
Da taimakon jiki, taimakon wannan jiki da ruhin ne zai iya ci gaba da haɓaka wannan ruhin nashi da girmama shi har ya iya kaiwa ga wannan kamalar da yake so ya kai.
Eh.
To ila ain, ga ina zan koma? Bayan rabuwata da wannan duniya zan koma ga mahaliccina ne, ga in asalin inda na fito ne. Zan koma kuma da wannan ruhin nawa. Ya fito tsaf-tsaf, fes-fes, ba tare da wani laifi ba, ba tare da wani datti ba ya zo wannan duniya. Yanda na gina shi, yanda na bashi tarbiyya, to da wannan ginin ne da wannan tarbiyyar zai koma waccan duniya ɗin.
Eh.
Idan na bashi tarbiyya mai kyau, zai koma cikin jin daɗi da kyakkyawar rayuwa a duniya ta gaba.
Eh.
Idan kuma ban bashi kyakkyawar tarbiyya ba, zai koma cikin me? Cikin tsanani da wahala da sauransu. To saboda haka yanzu a halin yanzu ina rayuwa a wani waje ne a wannan duniya domin me? Domin in ci gaba da gina wannan ruhi ɗin. Akwai wasu siffofi da suke tattare da wannan ruhi, ta yanda idan na san su kuma na yi ƙoƙari wajen gina su, wajen ƙara musu girma, wajen ɗaukaka su, zan ɗaukaka su kuma in koma wannan asali nawa na ci gaba da rayuwa kyakkyawa.
Eh. Eh.
To yanzu a baya kamar yadda muka ce mu mun fito, ko in ce muna da mabda, ko akwai ruhin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta mu da shi, ya ba mu shi domin me? Domin mu yi wannan rayuwa ta wannan duniya ɗin. Dole in san wannan ruhin ya yake, in san me yake buƙata, musamman ma da ya zamo da shi zan ci gaba da rayuwa.
Lallai.
Da shi zan ci gaba. Wannan jikin nawa taimakon ruhin ne yake yi, ko in ce an ajiye ruhin ne, ko ruhin yana tare da jikin domin a ci gaba da gina ruhin kuma in ci gaba da rayuwa da shi, ko?
Eh.
To kin ga dole sai na san kaina. Su ma waɗannan amanonin da Allah ya bani duka suna da wannan. Yanda nike da su wa'annan abubuwan min ayin fi ayin ila ayin, su ma suna da wannan amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani. Dole in san su, in san yanda zan gina su, su taso kuma mu taso muna ɗabbaƙa wannan dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu a kai cikin sauƙi, ba tare da muna wani shan wahala ko muna jin wani nauyi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu a kai ba.
Eh.
Ruhin nan, kamar yadda muka ce, ruhi ne mai girma, mai azama.
Eh.
Yana da matsayi mai girma wanda matsayin shi har zai iya fin, ko in ce ya mafi na mala'iku. Ta yanda kamar yadda na ishara a baya, manzanni suna da matsayin da za su iya kaiwa marhalar da mala'iku ba za su iya kaiwa ba.
Eh.
Ta wace hanya suke kaiwa? Da jiki ne? Kamar mi'rajin da manzon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar mi'rajin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi, kin ga ai ba da jiki ya tafi ba.
Eh.
Da wannan ruhin koko wasu ma malaman suna cewa hatta da gangan jikin ma ya tafi.
Eh.
Wato zai iya kaiwa wannan matsayin da hatta ruhin ya samu matsayi da ɗaukakar da zai iya tafiya da wannan gangan jikin zuwa wani matsayi mai girman gaske.
Eh.
To ya zan yi in gina wannan ruhi ɗin? Dole sai na san hanyoyi da dokokin da ya kamata in bi domin in gina wannan ruhi ɗin, domin shi ne asalina. Wannan gangan jikin ta wani ɗan lokaci ce wanda ita ma tana da buƙatar in san wasu dokoki domin kiyaye ta, domin kyautata rayuwa, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta min ita, ya bani ita, kenan ina buƙatar ta.
Eh. Eh. Eh.
To dole ne in kiyaye ta. Ba zan mai da hankali na kawai ga ruhin ba in ce ai ruhi ne kawai shi kaɗai zan kula da shi, shi kaɗai zan biya ma buƙata. A'a, jikin ma dole ne.
Eh.
Dole ne in kiyaye mishi wasu daga cikin ƙa'idoji domin in kai ga wannan hadafin da nake son in kai ga. Domin idan jiki bai da lafiya, ba a samun mai wannan lafiya ba, ba za a iya samun ma ruhi ba.
Eh, lallai.
Tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu akwai alaƙa mai ƙarfi. Idan ruhi yana cikin jin daɗi, jiki ma yana cikin jin daɗi.
Lallai.
Idan kuma shi ma jiki yana cikin damuwa da rashin lafiya, ruhi ma yana taɓuwa. Haka ne, kamar yadda idan misali za ki iya ganin mutum yana cikin damuwa, tunanin shi ne a cikin zuciyar shi, ruhin shi ne yake cikin wani yanayi, amma fuskar shi za ta bayyana.
Lallai.
Haka ne, haka nan kuma idan ya faɗi ba shi da lafiya, baya da ƙarfin aikata wasu abubuwa, ruhin ma ba zai iya samun dama mai kyau ya iya aikata abubuwan da yake da hadafi a kansu ba.
Eh.
To kin ga wannan kenan, dole in san daga ina na fito, ina nike, kuma ina zan koma.
Eh.
In san cewa daga ina na fito, ina nike a halin yanzu, kuma ina zan koma. In san irin rayuwar da zan yi domin a kowane ɓangaren nan ya zama suna tare, in kyautata rayuwata ta gobe ƙiyama.
Eh. Eh. Eh.
Wannan kenan insha Allah.
To malama, sannun ku da ƙoƙari, ana mana isharar cewa lokaci yayi. To masu kallon mu, duka duka a nan ne shirin namu ya zo ƙarshe, ku tarbe mu a zama na gaba. Mun gode.